Kuma tana da matsalan ciwon sanyi ne fa, saboda ta yi makarantar jami'a, ta yi secondary, ta yi FCE, ta yi COE, ta yi waye, duk bayan gidan makarantun nan bayan da bata shiga ba. Aka ce sai a yi ƙoƙari a haɗa mata wannan magani. Suka ce duk abin da yake mararta, ko fitsarin kwance take ta kai budurwan Allah da ta rabu da shi. Sai aka ce ta nemo ganyen fasli da citta da kuma tafannuwa, wayannan guda uku in aka tafasa ta dinga sha. In kuma ba a samu fasli ba, to za a iya samo mata 'ya'yan zogale da ganyen zogale, a haɗa shi da garin kastul hindi, a haɗa shi da garin habbati sauda, ta dinga shan ƙaramin cokali sau biyu a wuni. Sai dai zai dinga sa ta zuwa bayan gida, kuma zai dinga sa ta fitsari. Su sai kasance duk ta tsallake, babu aljani, babu kambun baka, babu cutar sihir, kuma babu cuta na infection a jikinta. To me ake yi wadda ake gyara jikin waɗanda ake aurar da su? Ku gane da wani abu guda ɗaya, fitsara da rashin kunya ne da ake aurar da ya, kuma kina ɗora yarki a mummunan tarbiyya ce. Wai za ki aurar da ya, wai ki haɗa mata maganin mata, maganin mai wannan da rashin kunya da rashin mutunci ne da fitsara. Sannan kuma kina gwada mata in ta je gidan miji ga abin da ya kamata ta mai da hankali, ba zaman aure da mutunci ba. Sannan kina gwada mata kuma duk ranar da wannan maganin ya kare ta rage kuɗin cefane ko ta buɗe aljihun mijin ta yi kaza. Duk waɗannan malaman musulunci suka ce duk fitsara ne da rashin kunya. Amma abin takaici da abin bakin ciki, ki ga mace ga hijabi, ga niƙabi, ga shekaru, amma in tana magana akan maganin mata, ke kya ce ma bata taɓa sanin musulunci ba. An mai da mata sun zama 'yan bariki, mata sun zama to shedanu, maganganan batsa, a zo masallaci, a je gidan biki ana maganan batsa, maganan rashin mutunci, maganan rashin kunya. Wanda kuma ba waɗanda suke wannan sai masu hijabi da niƙabi da sunan su matan Ahlus sunna. Yau inda gyalanta ta yi ko 'yar bariki, me haɗa mu da ita? Sannan mata gaba ɗaya kun ɗauki alƙibla akan ibadar aure da zaman aure, an ɗora yara mata da zaurawa akan shedanci da fitsara da rashin kunya. Kuma wallahi duk matan da ta ɗauki wannan layin, wallahi ba ta kai labari. Duk namijin da ya ɗauki wannan maganan, wallahi bai kawo labari. Mu mutunta kanmu, mu zama mutanen kirki, amma mun ƙi yadda. Kuma kuɗin nan, in ka ce ma za ka samu kuɗin, shi kuɗi yana da matsala. Kuɗi yana da matsala ga namiji ko mace. Lokacin da kike son sa bai son ki, lokacin da baki so kuma lokacin yake son ki. Shine matsalar kuɗi. Me ake nema a duniya? Abinci, sutura, wajen zama, abin hawa, bukatan makaranta naka ko na iyalanka ko makamantansu. Ba shi na abin da ake buƙata ba. Kuma Allah muna muku nasiha, ku daina. Duk matan da take son zaman lafiya ta ci abinci mai kyau, ta kuɓuta daga cutar sanyi, ta kuma samu zaman lafiya tsakaninta da mijinta da abokan zamanta. Amma ni ina mamaki, wallahi wata mata ga shekaru,